Asadus Sunna da ya tashi yana ta haushi akan cewa Cani ya ce amana, an ba hauka ba. Kai shugaban ku gashi ababen da suke sa mutum ya kafirce ma Allah ma yayi su, baka hutu kai bayani ba. Eh, taimaka ma Faransa akan mu musulmi arnanci ne ko ba arnanci ne? Arnanci ne malam. Ka warware la ilaha illallah. To shi ya kamata kama wa'azi ai, amma ka zo malam ka ɗauki awowi kana tami raddi akan Cani ya ci amana, ya ci kaza da ka amana uban wace? Eh, ko a musulunci ƙasa an tana son ta rushe, dole ne malam mu kifar da waɗancan mu riƙe abu. Suwa? Bari in ga maka abu gudan da baka sani ba. Bari in ga abu gudan da baka sani ba. Maganar adalci malam, in za a faɗe ta, wallahi ɗan Najeriya bai ɗau ɗan Nijar mutum ba. Wannan a faɗe ta malam ko ina. Aminu Daura da ya tashi yana bayani, dan Allah malami da kai ka zo ka ce wai matsiyaciyar ƙasa kamar Nijar a duniya babu. Matsiyata ne mu? Billahi allazi la ilaha illa Aminu Daura abincinsa 80 cikin 100 daga Nijar da ke tafiya, arawa na tawa su suke aika mishi. Da yayi wannan kalamin suka yanki. Da Sina da kansa yi wannan bayani. Ba da Sina, Asadu Sunna kai. Kansa yi wannan ba, wallahi sai da suka kira shi suka ce fa wannan magana da aka ce maka Nijar matsiyaciyar ƙasa ce ba gaskiya ba, ya ce a ni ai wanda ya faɗi mini siƙa ne, mutumin ƙwarai ne. Haka ya ce musu. To da Allah di ba, kuma Dr. Mansur na Sokoto da ya tashi ya ce ku 'yan Nijar, mu 'yan Najeriya, wai mun nuna muku ɗiyauci. Ɗiyauci muku a ina ka nuna ɗiyauci? Eh? Billahi lazi kaga malaman da suke zuwa nan su buruntun su wannan ba? Allah ka je ƙasar su malam. Kiman takarna baka da. Ka je ka faɗi musu. Nan Malam Salisun da yake sabke sun suka zo nan, wallahi da ya tafi Bauchi ko gurin shi bai tafi ba. Dr. Mansur da kanshi wanda malam in yake bashi kujera. Da Malam Salisu ya je Bauchi sai da yayi darasin shi, sai da yayi minti 40 ya ba malam minti 20. Shin ya zo nan wallahi muka mishi haka ba ya ƙara zuwa Nijar. A je a sanar da su. Kuma bari in ga muku wani abu. Ran da aka kashe Jafar ina Madina. Muka yi tawaga za mu je gurin tattauna da za a yi. Billahi lazi wani mali na Najeriya ya hutu ya ce to ƴan Nijar me alaƙa ku da Jafar? Allah tun can na zubar da su, billahi lazi in kare nake Allah ya haramta ma aljanna. Dan Allah kai ɗalibi zaka faɗi wannan kalamin malam. Eh? Ababen ba malam suna da yawa fa malam. Allah suna da yawa. Amma ka faɗi abin kurin sai a zo a ce maka a wannan bai faɗi gaskiya wace a tattaru haruwa cikin lamuran malam. Kai Allah da ya kare mu. Kaga mu da su kusan ƙasa ɗaya ce fa, amma malam abin da su wallahi yanzu in suka zo nan mu'amalan da 'yan Nijar suke musu, billahi lazi in ɗan Nijar ya je can rabin ta ba zai samu ba. Nan fa akwai ƙungiyar Kitabar Sunna ta haɗa kuɗi wa'azin ƙasa ta gaice su Balala da su Kabiru Gombe, ta ba wani ya hau mota ya je har can gurin su Kabiru Gombe Balala da ya shigo ya sa kuma abin duk ba gaskiya ba ne fa. Kuma wani shi mahaukaci ya huto har ma ya ce ma Cani shi ne ɗan kidnap, wani ɗan Najeriya. Dan Allah ka da wasu ƙazaman kalamai malam. Kuma a da ya ce Cani cin amana ne ya yi, shi ne ɗan Boko Haram, shi ne ɗan kidnap. To ran da aka ma Tanja ku da tan, dan Allah ƴan uwa musulmi, ƴan Najeriya ba ta nan. Akwai malamin da ya magana. Ashe wata manuwa ce ake son a kare. Yanzu kenan dan Faransa ba ta son juyin mulkin nan, kowa ya tashi cin amana wace ce. To cin amana a can da babu shi ne, dan ba a yi maganan ba. Kai malam, wallahi malamai ku ji tsoron, ku bar magana a cikin harkan siyasa malam. Allah sun tsunduma sun lalace. Malam Mutari shi ma da ya huto malam yayi raddi. Dr. Sani kuma shi ma ya huto ya rashin adalci da wasu maganganun da malam Allah ba matsayinsa ba ne ba. Ya tashi ya ce jahilan malaman Niger. Ya ce masu ilimin su kai su kazaman maganganun kuma wallahi malam Mutari wajen tarihi dai wallahi ba kaso ake samun irin shaga ko a Najeriya babu martaba. Dr. Sani ko farcin sa baya kama a wajen tarihi, yanda ya san tarihi kuma malam Mutari ba ya nuna maka abin da aka yi nan mutura mulkin mallaka ba kaso ake samun irin sa a Afirka ba. Shi da ya hutu ai ya bayani ya ce hukumar Najeriya tana faɗa da hukumar Niger da talakan Niger ne, amma mu hukumar mu tana faɗa da hukumar Najeriya, ba ta faɗa da talakan Najeriya na arewa. Amma shi Dr. Sani da ya tashi bai yi adalci ba.
Duk gaba ɗaya ya ce wannan mai surutun nan a kama shi, sai aka kafa hoton Malam Mutari. Ya ce Tinubu shugabanmu ne, ce mu 'yan Najeriya muna za mu tabbatar ma za mu, to Allah ya tabbatar muku da shi. Tunda da ba ku san adalci malam. Mutumin da so nawa malam ya je Faransa malam, ai aka faɗa abinsa ku ce akwai ƙanshin gaskiya. Kai yanzu misalin wannan gurin, Allah ya kare mu, a ce bar ne akwai budurwai ciki malam, kullum kana zagaye. Ran da aka tafko ka aka ce kai zina, wa zai kuɗar da kai? Wallahi babu. Amma mutumin da ba mu san shi da wannan ba, za mu iya defy a kansa. To mutum gashi nan kullum yana tafiya ana kuskus da shi malam. Ko sahabbai ƴan uwa mutanen ƙwarai da suka ga Dukhshum yana kuskus da munafikai, suke ce munafiki ne, Allah mai kashe shi. To mu ƴan Nijar mala'iku ne. Muna ganin mutum yana kuskus da su malam, idan aka hutu aka tabbatar kuma ku rinka inkari. Wannan ba adalci ba ne malam. Wallahi malamai akwai son rai a cikin lamarinsu. Kuma wallahi duk malaman da suke son rai sun ci ne. Allah an ba su sun ci malam. Sun ci sun ƙoshi malami, kuma ka ci ka ƙoshi, wallahi gaskiya fa ba ka so kake faɗar ta ba. Ba ka yi faɗar ta. Wallahi kuma malaman Najeriya galibi suna da alaƙa da gwamnoni, suna da alaƙa da shugabanni. Ci suke malam. Tinubu suna yi bulaguro da su. Ha? Kuma shi fa ita gaskiyar ɗaci gare ta, amma waƙa Tinubu Nigeria? Malaman Izala suka kawo shi. Maganan ba ta faɗuwa dai ne. Amma malaman Izala suka kawo shi. Tinubu. To asalin wacce muka Tinubu musulmi ne. Su suka ce musulmi ne. Kai ka bari malam. Ai shi Tinubu wata kabila ce. To akwai wani da ya waƙe Yoruba, ya ce la aiba fi dini Yoruba, babu aibi a cikin addinin Yoruba, ghaira anna dinahum la ka dina Muhammad. Sai dai addinin su bai kama da na annabi. Ya ce addinin su ba illa ba ne, amma sai dai bai kama na annabi.